Shi ke biyan bukatan kowa daga sama. Kuma a cikin halittunsu gaba ɗaya, mutum ɗaya fi so, wanda shi ne mai isar da saƙo, Madarawi. Mu kuma shi muke faɗawa buƙatunmu, shi kuma ya isar da shi wurin Ubangiji.
Me yasa ba za ku iya isar da saƙon naku kai tsaye ga Allah ba, sai kun bi ta shi Badarawin yanda ka ambata?
Wato Maryama, Allah ya tsarkaka ta yadda babu wani mahaluki mai zunubi da zai iya magana da shi.
Ashe jikinka zai yi datti ka hango wani tsabtataccen tsarkakakken ruwa a gefe, ka ce wannan ruwan ya yi tsarki da yawa, ba zan iya sa hannuna ba, sai dai ka sa wani wanda kake tunanin ya fi ka tsarki ya je ya ma wanka? Wannan bai daidai da soyayyar da Ubangiji yake wa bayansa ba. Mu a namu addinin, kowa yana da cikakkiyar dama da zai tambayi Ubangiji kai tsaye kuma ya amsa masa.
Ga duhu da haske, ga duhu da haske.
No, Maryama, addinin ku akwai matsi. Kullum kullum ai ta sallah, ga ta da zaune tsaye da 'yan ta'adda musulmi ke yi a ko'ina, sai ta bombing ɗin mutane. Wannan ai ba abin sha'awa bane da ya sa a shiga addinin.
Ita sallah da kake magana, ga ruhi daidai take da abinci ga gangan jiki.
Ga duhu da haske.
Tana sa ka tuna Ubangijinka sau biyar a kowace rana da kuma nauyin da ya dora maka.
Ga duhu da haske.
Sannan ita karan kanta hanya ce ta motsa jiki, me yin ta baya taɓa zama da kasala.
Ga duhu da haske.
Sannan kuma tana sa mutum ya wanke jikinsa kullum sau biyar a rana. Kaga wani babban abin yabo ta ɓangaren tsafta.
Ga duhu da haske.
Sannan kuma daga farkon sallah har ƙarshen ta addu'a ne ga mai yin ta.
Ga duhu da haske.
Sannan kuma hanya ce ta nuna godiya ga ni'imomin da Allah ya baka kyauta waɗanda baka biya.
Ga duhu da haske.
Maganan ta'addanci kuma da kai ya danganta da yadda mutum ya kalli abu. Kuma idan za ka yi wa addini na adalci, kada ka hukunta shi da ayyukan wasu kaɗan daga cikin mutanen cikinsa. Ka hukunta sa da koyarwar littafinsa da kuma ɗabi'un manzansa.
Allah ya
Ina tabbatar maka babu wani mutum da ya kai annabinmu kyawawan ɗabi'u a duk tarihin duniya.
Eh, haka zaki ce mana. Ni ma a wurina babu wanda ya fi Madarawi mai isar da sako duk duniya.
Mutane nawa ne suka san Madarawi? Sannan kuma mutane nawa ne waɗanda ba mabiyansa ba suka yabe shi? Zan kawo maka littattafai da dama waɗanda ba musulmai suka rubuta ba amma suka yabi annabinmu, annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar The Hundred, Hero and Hero Worships, History of the Turks, Little Indian da kuma sauransu. Sannan kuma uwa uba zan haɗo maka da Alkur'ani mai girma da kuma Sahihin Muslim ka karanta. Sannan kuma sai in baka zaɓi, ga duhu ga haske. Idan ka zaɓi duhu, to ni ba zan bi ka cikin duhu ba. Idan kuma ka zaɓi haske, to ina maka kyakkyawan marhaba.
Allah ya
Ki kawo min in karanta su. Amma ni a cikin addini na bani da wani littafi da zan iya gabatarwa.
Ko da akwai, idan ka kawo aka haɗa shi da Kur'ani, dole ka raina shi. Alkur'ani ne kaɗai littafin addini a nan duniya wanda ya gayyaci mutane da aljanu da su zo su ƙure shi in za su iya. Shi kaɗai ne littafin addini a duniya da yake da solution na kowane matsala. Shi kaɗai ne littafin addini a duniya da yake da amsar kowane tambaya. Sannan kuma shi kaɗai ne littafin addini a duniya da ake haddace shi. Kuma shi kaɗai ne littafin addini a duniya da ya ce duk wanda ya kashe mutum haka kurin, to tamkar ya kashe duniya ne ga baki ɗayanta. Sannan kuma duk wani wanda ya ceci ran wani mutum ɗaya, to kamar ya ceci ran duniya ne ga baki ɗayanta. Saboda haka hukunta mu da shi, kada ka bi maganganun Turawan Yamma. Al'adarsu ne su kira ka ɗan ta'adda idan har kana neman 'yancinka ko kuma suna so su ɓata ka. Tarihi ya nuna mana mutumin da ya fi kowa kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba a duniya shine Hitler. Ba musulmi ba ne, kuma ba a danganta abin da ya da addininsa. Mussolini na Italy ya kashe mutane miliyoyi a duniya. Ba musulmi ba ne, kuma ba a danganta abin da ya yi da addininsa. Menachem Begin Ya dasa bam a Ingila, ya kashe mutane masu ɗimbin yawa, ba musulmi ba ne, kuma ba a danganta laifin da ya yi da addininsa. Akwai ƙungiyoyin 'yan ta'adda da yawa a duniya waɗanda ba na musulmai ba ne. Tamil Tigers a India, IRA a Ingila, Lord Salvation Army a Africa. Da abin da suka yi, sai dai a kira su da ƙungiyoyinsu, ba a danganta su da addininsu. Amma daga musulmi ɗaya ya yi laifi ɗaya na kankin kansa, don rashin adalci sai a yi condemning musulunci ga baki ɗaya. Saboda haka kada ka hukunta mu da labarai, hukunta mu da zahiri.
Maryamu kenan. Kin san abubuwa da yawa. Anyway, mu bar wannan maganar yanzu. Ina gayyatar ki birthday party ɗina.
I'm sorry, but ba na zuwa parties.
Wannan yana da muhimmanci domin mahaifina zai kasance a wurin. Kuma wannan ita kaɗai ce hanya guda da mutum zai iya gabatar da wanda yake so a cikin al'adar mu. Rashin zuwanki zai zama mai tsananin ƙona rai a gare ni, kuma zai haifar da matsaloli masu yawan gaske.
Kamar wace irin matsala kenan?
Idan ban gabatar da ke ba, ya nuna na kasa kenan. Iyayena kuma sai su gabatar da wadda suke so, kuma dole in aure ta.
Ka zama to madubin duba.
In Allah ya yarda, ba za su gabatar ba, kai za ka gabatar.
Thank you. Na gode.
Yawwa, in tambaye ka mana. Ya aka rannan ka ba da amsar tambayar da na maka daidai, alhalin kai ba musulmi ba ne?
Wasu abokanai na ne suka yi musu akan hakan. Wata rana ina zaune, ɗaya sai ce 23 ga wata, ɗaya kuma sai ce 27. Suna cikin musun haka sai suka tashi, muka tafi gaba ɗaya har library aka je aka yi research, sai aka gano cewa 27 ga wata ne. Da a ce kin tambaye ni sati ɗaya kafin wannan ranar da kika tambaye ni, da ba zan iya baki amsa ba. Kin ji yadda aka yi na sani.
Ikon Allah.
To, maza da mata, muna murna da wannan biki da kuka zo kuka amsa gayyata. So, kowa ya san Bala mutumin kirki ne, ba sai mun muku bayani akan hakan ba. Saboda haka a halin yanzu muna jiran amara ƙirjin biki mai gayya mai aiki bata karaso ba, amma da ta karaso za mu gudanar da abin da ya tara mana.
Ga duhu da haske.
Bala, mutane na jira, jama'a sun ƙosa.
Daddy, ya ɗan ƙara haƙuri, ni ma jira nake.
Ga duhu da haske sun taho, ga sanan
A daidai wannan lokaci nake son ba ku ɗan ƙaramin wani labari wanda wani mahaukaci ne yana zaune, wasu yara suna son su tsokane shi, sai suka zo suka ce masa, "Wuuu, mahaukaci!" Bai kula su ba. "Wuuu, mahaukaci!" Bai kula su ba. "Gil gil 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 gil, mahaukaci!" Bai kula su. "Wuuu, mahaukaci!" Bai kula su ba. Ya ce, "Kai, to mahaukacin nan fa ina ga ɗan iskan mahaukata ne, ya kamata mu je mu tambaye shi da yaya ake tsokanarsa." Sai ya ce, "To tunda kuka ce Allah, ni ana tsokana ta ne da sunan wata dabba amma a ruwa. Ya sunanta dabba? Wa ni in faɗa muku? Ba zan faɗa ba, sai dai ku ku faɗa da kanku." Sai ɗaya ce, "Dorina." Ya ce, "Mm." Sai ɗaya ya ce, "Tarwaɗa." "Mm." "Agwagwan ruwa?" Ya ce, "Yauni." "Karfasa?" Ya ce, "Kai, ba nan ba ne duka." Sai ce, kai, wannan ɗaya daga cikin su sai ce, "Ku tashi mu tafi, ba zai faɗa mana ba." Har sun tafi sun yi haka, sai ɗan ya juyo ya ce, kadda ya tsage, ya ce, "Zan ci ubanka, zan ci ubanka ka ƙara faɗa." Sai suka ɗauka ɗage ɗage. To, wannan abu ya yi daɗi. A daidai wannan lokaci muna jiran mai gayya mai aiki ne. So ta zo za mu gudanar da abin da yake gabanmu, kuma akwai wani ɗan kacici kacici da muke so mu sa tsakanin
Duhu da haske sun taho, ga sanan za su wuce.
Haba Maryama, ya za ki wulaƙanta naka?
Kai haƙuri, wallahi da ƙyan na samu dama na fito.
Oh God, ba maganar lattin ki nake ba, wannan shigar da kika yi.
Ya ba zan zo da hijabi ba? Ni ake son gani ko kuwa tsaraici na?
Ke ake son gani, amma ba irin wannan shigan ba. In kika lura da wurin nan, za ki ga duk ba wanda yake da irin wannan shigan. Da a ce ki zo wannan wurin a haka, gara a ce baki zo ba ma gaba ɗaya.
To zan koma, dama dai kawai ka san na amsa gayyatar ka.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya dan Allah. Maryama, idan kika tafi zuciyata za ta buga. Komai ya tsaya cak a wannan wurin saboda kike kadai. Ki duba halin da nake ciki. Baƙi sun zo da garuruwa da yawa. Za ki zubar da iyayena mutunci da ni kaina gaba ɗaya. I beg you, ki taimaka ki cire ni a kunya. Ki cire wannan abin mu shiga wurin nan. Look Maryama, idan baki haka ba za ki zubar mana da mutuncin mu gaba ɗaya. Taimake ni, please, I beg you.
Ka zama to madubin duba.
Karo na farko kenan kana sa ni abubuwa. Wannan shine na farko da zan shiga cikin jama'a ba tare da na sa hijab.
Na ji wannan ya zama na farko. Na ji ki min wannan alfarmar da ki fitar da ni kunya a wurin.
Ba ma na farko ba, ka sani wannan shi zai zama na ƙarshe da zan ƙara yin haka.
Na ji, na gode, mu je. Sauri mana.
Za su shige ga duhu da haske.
Maryama, sa a jaka da Allah.
Sun taho ga sanan za su wuce.
Ga duhu da haske.
Smile, ki dariya mana, ki murmushi, ki haka zaki shiga wurin?
Za su
Ga duhu da haske sun taho.
To, a jama'a ku tafa ga mai gayya mai aiki ta shigo. Wacce ake jira ta zo. So amarya, amarya ƙirjin biki ta shigo wannan fili mai albarka a inda za a yanka kek ta samar a baki don mu tabbatar yadda za a cewar lalle za ta iya kula da shi idan mun bar su shi da ita.
Ga duhu da haske. Za su shige ga duhu da
Ba Maryama, ya saki mun haka? Ki bari mana.
Na fita Bala, ba zan iya zama a cikin mutanen nan ba hijabi.
No, no, please kaki mun haka. Bari a gama.
A to kada ku damu, wannan amarya ta ga kaya ta manta wannan wuka ta yanka wannan kek ta tafi ta ɗauko ne.
Maryama! Maryama! Ya za ki zaɓi ki ci mutunci na a idon jama'a? Magana nake yi.
Kar ka ƙara min jifa da sutura. Duk wani abu mai daraja rufe shi ake a killace shi. Kuɗaɗe suna cikin banki a kulle, idan kuwa ba sa cikin banki suna aljihu a ɓoye. Motoci suna cikin gareji a kulle, idan ba sa gareji to suna lulluɓe da tamfol. Kayan ado suna cikin akwati a kulle, muhimman takardu kuwa suna cikin safe a kulle. Sai jikina ne zai zama na a buɗe? Kowane Tom and Jerry ya kalla, to ɗabi'ata ta sha bamban da taku. Darajar mace shine ta mutunta jikinta, ta suturta jikinta.
Allah ya yan duhu dan samun hasken ka. Raina yana mararin ya haskawa.
Wannan ba irin surkar gidan nan bace. Ka je ka ɗauko ba gidajiya wanda bata iya karrama ka ba tun a titi, wanda bata iya girmama ka ba a gaban iyayenka da 'yan uwa da abokan arziki. Ka gaza Bala, ka gaza wajen zaɓo mata aure ta gari.
Maryama mace ce ta gari daɗi. Kawai dai ta kasa yin abin da bata saba ba ne. Tsayuwarta a taron babu hijabi, jinta take kamar tsirara. Saboda an koya mace tun tana karama cewa mutuncin ya mace shine suturarta.
Oh, mu kenan ba mu da mutunci a idanunta tunda ba mu iya sa hijabi ba ko? To wannan ya daɗa nisanta ta daga zama surukar gidan nan tunda ta ɗauke mutanen banza.
Bata mai da kowa mutumin banza ba. Ta sani cewa akwai bambancin addini a tsakaninmu, wanda ya bambanta mana ɗabi'unmu. Ita kuma ba za ta iya ɗabi'unmu ba.
Idan ba za ta iya bin ɗabi'unmu ba, ba za ta iya zama da mu.